To ai zancen yahiya ma da Tchiani ya nema, ai wani abun kuma ya nema a gare shi. Ai duk Nijar ba wanda ya kamata ya nemi yahiya a wurin shi kamar mai girma Alhaji Bazoum Mohamed, wanda mutumin da
Ɗaya daga cikin 'yan Nijar kenan masu goyon bayan hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, yayin da yake tsokaci kan kalaman baya-bayan nan da shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani ya yi, inda ya kira ga 'yan ƙasar da su yafe wa juna.
In ba rami me ya kama ganin rami, in ba laihi me ya kama gana a nemi yahiya? Shi da yake ga yayi abin da na a yaba mashi, har ya nemi kenan shi kanshi ya ne ya ga abin da ya ba abu ba ne mai kyau. Kuma amma akwai wanda ya kamata a yahi a nema a nemi gafara a gare shi, ai babu kamar mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad, wanda bai taka ba bai zubda ba aka zo aka mai wannan abun cin mutunci. Ya fara neman Bazoum ya yahe mashi tukwana, sai nemi wasu 'yan ƙasa su yahe mashi, wanda 'yan ƙasa wanda suka ga za su iya yahe mashi ma su yahe mashi. Don mu gaskiya har abada ba za mu iya yahe mashi ba abin da ya ma ƙasarmu ya ma mu kanmu, daga ƙasarmu na yanzu ta zamo kusan a rataye ma take.
A lokacin da yake karɓar kammalallen rahoton shawarwarin da taron muhawara na ƙasar ya bayar, shugaba Tchiani dai ya yi kira ga al'ummar ƙasar da a yafe wa juna a kuma manta da duk abubuwan da suka faru a baya, a kuma tunkari gaba domin ciyar da jamhuriyar Nijar a gaba. A cewar shugaban, babu wata ƙasa da ta ci gaba cikin yanayin rarrabuwar kai ko nuna ɓangaranci. Da yake tsokaci kan cece-kucin da ya biyo bayan kalaman shugaban ƙasar, Alhaji Ɗanfeti mai baiwa shugaba Tchiani shawara na musamman, ya ce ra'ayi ne kuma kowa da nashi.
Duk shugaba cikakke inda ya kai adali shine wanda yake nema ma ƙasar shi addu'a da kuma a kulliyomin tsakanin juna a riƙa yi ma juna gafarayya. Don shine kenan ni a nan ban gaba wani abu wanda hawan lalle hakika mutane baka iya hana ɗan adam abin da zai faɗi iya sauran shi. Wani mutumin yana son a cima wani mutumin da baya so jarahi a cikin tahiya. Wani yana so a biya mashi bukatun su ta wani fanni. Ba a zo aka ce a kare wani ba. Kai ƙasa doka ta ba da. In akwai wanda kake ganin akwai wani laifi da kake ganin yayi, kai ma matsayin ka da ɗan ƙasa kana iya zuwa kai ƙaran wannan mutumin kace kana tuhuma shi da yayi abu ƙasa cikin shi. Kenan ku ni ban ga wani abu a ciki. Wannan abu ba an ce an kare wani ba ne, ko an ce wani da wani su shirya, ko an ce an ma wani laifi a ba shi haƙuri. Ƙasa ce, magana ce ake zancen ƙasa, kai ya ƙara gamuwa. Kenan ku duk inda zamantakewa ta kai ta mutum ɗaya, biyu, uku, dole sai an riƙa neman gafara da juna. A kulliyomin ne wannan magana ba ma magana bace ta rana ɗaya ita wannan. Inda ramo gayya ce ake kai kanka a cikin tsarin da wani abun ba ka je ka tambaye wani wani labari ba. Saboda haka duk wanda ka ji ya zo ya kama ka wata magana bisa kan cewar wannan magana da aka yi ta cewar neman gafara ga al'umma akwai kuskure, kamar mutum yana ja da aya Allah ne.
Sai dai a ganin wasu masharhanta irin su Mamman Buniya Yakuba Awashe, ya kamata gwamnatin sojin Nijar ta fara zama abin koyi ga 'yan ƙasar ta hanyar yin afuwa ga fursunonin siyasa da har yanzu ke a tsare.
Eh, abu ne mai kyau a yafe ma juna, a manta da komi, a mai da hankali akan ayyukan ci gaban ƙasa, duka babu wata matsala a wannan. Wannan magana ta neman yafiya ba ta rasa alaƙa da sanyi da aka ga 'yan ƙasa sun yi akan wannan tafiya ta gwamnatin mulkin soja. Gaskiya a yanzu an samu ci baya game da nuna ma sojoji goyon baya. Amma in an bi ta ɓarawo a bi ta mai kaya, idan har gwamnati tana son a yafe ma juna a manta da komi, ya kamata ita gwamnatin ta fara ba da misali. Eh, gwamnati za ta iya ba da misali ta hanyar sakin hambararren shugaban ƙasa Bazoum da makusantan shi, ta hanyar sakin wasu mutane da aka kama bisa zargi, ta hanyar yin watsi da shawarar nan da aka ba da a yayin taron ƙasa ta zancen a rushe jam'iyyun siyasa kwata-kwata. Babu shakka idan aka bi waɗannan matakai, hankalin 'yan ƙasa zai koma waje guda, za a yafe ma juna kuma za a iya gudu tare a tsira tare.
Dama dai tun bayan da gwamnatin mulkin sojin ta hau kan karagar mulki, wasu 'yan Nijar ke tayin kiraye-kiraye a gurfanar da wasu 'yan siyasar ƙasar a gaban kotu, waɗanda ake zargi da 'yan almundahana da badakala da dukiyar ƙasa, a maimakon ci gaba da tsare su. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.